Shekarunmu Ɗaya, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Magana ta da kai ta ƙarshe, kar ka kuma ce mata yarinya, saboda kai da ita sa'annin juna ne. Idan ba ka so ta yi magarib ɗin, me ya hana kai ka je da taka motar ko mashin ka ɗauko ta? Ba na ganta za ta fita ba, na yi mata magana ina za ta je. Shi ne ta caccaɓa min maganganun da ta ga dama. Cikin raini ta yi tafiyarta. Sai idan na mata wani abu kuma Mami ki yi ta min faɗa. Saboda haka ta je ta yi abin da ta ga dama. Rayuwa ce ai. Yana faɗin hakan ya miƙe tsaye cikin zafin zuciya ya fita. Ba ƙaramin mamakinsa Mami ta yi ba. Sai dai ta kasa fassara me hakan ke nufi. Amma za ta zuba musu ido ta ga iya gudun ruwansu shi da Ahyan ɗin. A daren ranar, Dr. Darma ko dinner bai yi ba. Har ta kemis da yake ɗan fita da daddare shi ma bai je ba. Ya yi wani irin fushi da Ahyan. Ya ci burin ya fita harkanta har abada, babu ruwansa da ita. Idan ta yi masa magana zai amsa, idan ba ta yi masa ba, zai nuna kamar bai san Allah ya yi ta ba. Shi dai ya san ba gaba yake yi da ita ba, kawai kiyaye mutuncin kansa yake yi. Washegarin ranar da yake weekend ne, sai ma wajen ƙarfe 12 PM ya shigo ya gaida Mami, fuska babu walwala. Ita dariya ma yake bata idan yana haka. Sai dai Ahyan da ke tsakar gidan tana fere doya, kallo bata ishe shi ba. Ita ma sai ta yi biris da shi. Bayan sallar la'asar da yamma, Ahyan na zaune tsakar gidan sanye da doguwar riga irin ta Larabawa milk colour. Sadiq na gabanta zaune kan kujera yana ta zuba mata surutu. Ta yi masa shiru, tana yanka fruit da Mami ta saka ta. Tafe yake a nutse kan ƙafafuwansa. Da ka gansa ka ga tsayayyen mutum mai cike da jarumta da lafiyar gaɓɓai. A komai nashi babu hayaniya, babu ɗagawa. Duk da wasu kan fassara shiru-shirun nasa da girman kai, sai dai abin ba haka ba ne ba a gare sa, halayyarsa ce haka. A nutse ya shigo cikin gidan, ya ci zazzafan wanka na baƙin yadi da aka yi ma aiki da golden brown ɗin zare. Ya aza hula ƙube golden brown. Ya yi wani irin shegen kyau, tamkar saurayin da zai yi shekara 33. Ya fito sak a cikakken bakatsinansa. Hannunsa guda zube cikin aljihun wandonsa, ga wani irin ƙamshi mai ratsa zuciya da yake zubawa. Fuskarsa ta ƙara kyau da haske saboda gyaran fuskar da ya yi. Tamkar baya so haka ya yi sallama a tsakar gidan. Ƙirjin Ahyan ya buga, sai dai bata ɗago kanta ta kalle sa ba. Yayin da Sadiq ya juyo ya kalle sa yana furta "Masha Allah" a zuciyarsa. Shi kansa da ke namiji ya ji ya burge sa, ina ga mace. Shi kuwa uban gayyar dakewa ya yi saboda lura da Sadiq ya gansa. Sai kawai ya iso gefensu ya yi tsaye yana jin kamar ya dinga bashi naushi saboda ganin yadda ya zage yana ta zuba mata surutu, amma ta masa banza. Yanda ya yi tsayuwar ƙasaita ya harɗa ƙafafuwansa waje guda. Idanuwansa na akan waya yana dannawa, sai ka rantse da kamar baya a wajen ma. Likita bokan Turai, yanzu gaisawa za mu yi ko da wayar zan barka? Dan sakin fuska ya yi ƙoƙarin yi, ya ba shi hannu suka yi musabaha. Ya aiki? Alhamdulillah. To Allah ya taimaka. Ai jiya na ga firanku a TV game da matsalar ƙoda. Karon farko Ahyan da ke sauraron su ta ɗago kanta da mamaki. Sai aka yi sa'a shi ma Dr. Darma ya waigo da nufin ya bar wajen ma. Sai suka haɗa ido. Saurin ɗauke kanta ta yi. Ya yamutsa fuska zai nufi falon Mami zai shiga. A daidai lokacin wani yaro ya shigo ya ce, "An ce Ahyan ta zo. Ka ce ba ta nan. Kana ji na?" Cewar Ahyan tana zare ma yaron da aka aiko ido. "Kai, je ka ce ga ta nan zuwa." Cewar Mami da ta leƙo daga cikin falon. Fasa shiga cikin falon Dr. Darma ya yi, sai ma ya fita daga sashen. Ahyan na ta ɓata fuska ta ajiye abin da take yi, ta wuce ciki ta ɗauko mayafi.
Ta aza saman hular kanta, ta yana kanta da shi. Tunda ta fito, Sadiq ke kallonta yana jin ina ma ya mallake ta a matsayin matar aurensa. Yana zaune yana danna waya kan resting chair, za ka ɗauka bai ma san da waɗanda ke wucewa ba. Amma sarai yana kallonta ta ƙasan ido. Ta wuce ta gabansa ta fita. Gaban Ahyan ya faɗi da ta ga Mahuta tsaye shi da amininsa Honorable Rabi'u. Kowanne ya yi shiga ta alfarma. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san masu dashi ne. Yamutsa fuska ta yi haɗi da yi musu sallama. Ikon Allah, sai ka ce aljana? Lallai dole Mahuta ya gigice a kanta. Cewar Honorable Rabi'u a zuciyarsa. Sakamakon tunda Ahyan ta fito yake kallonta. Ranki ya daɗe, barkanki. A yangace cike da aji tana wani shasshan ƙamshi ta ce, "Sannunku da zuwa. Yauwa baby." Wani banzan kallo ta jefi Honorable Rabi'u da shi, saboda babyn da ya kira ta. Ina yininku? Lafiya ƙalau, ya su mama? Alhamdulillah. To masha Allah. Kwana biyu ban kuma dawowa ba Ahyan. Na so na haƙura da ke, sai dai zuciyata ta kasa haƙura. Yanzu haka tafiyar gaggawa ta same ni zuwa ƙasar Ghana. Zan yi kusan wata 3 a can. So please, ina so ki sa min contact naki mu dinga waya. Ki kuma anshi saƙonki, ko? Na so ma mu ɗan fita da ke, ko zuwa shopping ne, to na san da wuya ki amince. Tunda yake surutunsa Ahyan ke yamutsa fuska cike da masifa, saboda ba ƙaramin haushi da ƙinsa ta ji ba. Ka gama bayanin naka? Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Ta yamutsa fuska tare da cewa, abu biyu zan roƙe ka. Idan ka ƙi, zan nuna maka ainihin kalata. Na farko, ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata. Na biyu, ka cire ni daga zuciyarka saboda ba a yin dole. Ke kuwa ta ya za ki yi haka? Komai sannu ake bin sa fa. Yanzu ga wannan, ya ce a baki. Shiru ya yi saboda turo ƙofar gate ɗin da aka yi. Ke, ki je in ji mami. Cewar Dr. Darma da ya fito fuska babu annuri. Ita kanta Ahyan ɗin kasa yi masa musu ta yi. Sai dai bata ce komai ba ta nufi gefensa ta wuce. Dr. Darma ya kalle su ya saki wani makirin murmushi. Haɗi da ɗallar yatsunsa guda biyu. Ya wuce cikin gidan ba tare da ya furta komai ba. Mahuta ya sauke numfashi yana sakin murmushi mai ciwo, babu wani ɗar ya ce, ko ta halin ƙaƙa sai na ja yarinyar nan ƙasa. Shi kuma wannan ƙaramin ɗan iskan zai gane ba a ja da ni. Allah ya kai mu na dawo daga tafiyar. Yanzun ma saboda babu lokaci ne shi ya sa zan bar ku. Mu je ciki mu ida magana. Cewar Honorable suna shigewa cikin motar da suka zo da ita. Har cikin ranta, Ahyan ta ɗauka da gaske Mami ke kiran nata. Tana shigowa ta samu Sadiq zaune inda ta bar sa yana shan fruit da Mami ta zuba masa. Kallo bai ishe ta ba, ta wuce cikin falon. Har baƙon ya tafi ne? Eh, gani bro ya ce kin ce na zo. Ɗan shiru Mami ta yi, sai kuma ta ce, na ga ko ruwa baki ɗauka ba da nufin kai ma baƙon. Shi ne na ce ya kira ki, to ashe ma ya tafi. Uhum, kawai ta amsa ta wuce ɗaki, ta cire mayafinta. A haka rayuwar ta ci gaba da wakana. Al'amarin cikin gidan su mama sai dai haƙuri kawai. Umma dai ta rasa ta ya za ta yi ma Dr. Darma magana ya tona abin da ya binne. Sai dai tana ganin yi masa magana tamkar ta yi ihu ta ɗauki wuƙa ne ta daɓa ma kanta. Gaba ɗaya Abba ya yi mugun yin baya da ita. Sai ya zama dole yake tanka ta. Idan kwananta ne bai ma dawowa gidan. Tun safe idan ya fita sai dare zai dawo. Girkinta baya ci. Kuɗin cefane kullum da safe idan Khadija ta zo gaishe shi, in har kwanan Luban ne, zai bata ya ce ta kai mata. Hakan ya kuma ƙona ranta. Duk mama na lura bata dai shiga abin da bai shafe ta ba. Sai ta yi kamar bata gani ba. Idan kuma ita ke aiki, normal suke ita da Abba. Sai dai kullum Umma ita 'yar sarkin habaici ce. Wani zubin su Inna Asabe su zo gidan su haɗu su yi ta yaɓa ma Mama habaici, sai ta yi kamar bata san me suke cewa ba, ko kuma ta kunna wa'azi abinta ta waya. Gefe guda kuma, kullum da safe sai Mama ta ba ma Ahyan rubutunta da ruwan magani mai addu'a, wanda Dr. Darma ke haɗawa duk dare ya ajiye da safe a bata, ba tare da ta san shi ne ke yowa ba. Duk da irin zaman da suke shi da ita na rashin kula juna da ƙin shiga sabgar juna. Sai dai idan ya kama. Hakan bai hana shi yi mata rubutun ba. Alhamdulillah, zuwa yanzu kowa ya ga canji a tare da Ahyan, don har littattafai na soyayya take zama ta ɗan karanta. Gefen AA ma shi, a tsarinsa, bai so ya yi ma mace dole ta so shi. Kawai ya fahimci kamar yarinyar ba ta son shi ne, shi ya sa bai taɓa gigin ko sau guda ya zo gidansu ba. Ya bari wataran ƙilan su kuma haɗuwa da ita. Duk da farar ɗaya ya ji ya kamu da soyayyar yarinyar, amma baya so ya yi mata tilas ta so shi. Shi dama bai taɓa soyayya ba, sai ma a kanta ya fara. A ɓangaren mai gayya mai aiki kam, sai dai mu ce alhamdulillah, saboda a cikin wata 2 ya ƙara canzawa. Albashinsa 700,000 ne duk wata. Ga kemis, alhamdulillah yana ta zuba magunguna saboda ana samun ƙaruwa sosai. Albashin farko da ya amsa, iyayensa mazan ya kawo ma ya ce duk yadda suka ce a yi haka za a yi. Abba ya ji daɗin hakan sosai. Ya yadda ko bayan ran Alhaji Kabir, Nura na masa kallon uba. Sai cewa ya yi ya ɗauki 500,000 ya ƙara a shagonsa ya zuba magunguna. Sauran kuɗin ya raba ma dangi da 'yan uwa. Ko Mama 50,000 aka bata, ta ƙi amsa. Sai da Mami ta nuna ko Ahyan da ba magana yake mata ba. 20,000 Mami ta bata in ji shi. Kamar ta ce ba ta so. Sai dai ganin idon mahaifiyarsa ya saka bata ce ba, ta amsa ta ajiye kuɗin. To a haka aka ci gaba da tafiya. Sadiq na zaryar zuwa, amma daga gaisuwa Ahyan ba ta kuma kula shi. Jefi-jefi maza na yawan aikowa ta je, sai Mami ta yi mata jan ido, sannan take fita. Sai dai ita bata ga zaɓinta a cikinsu ba. Izzarta da yangarta da ajinta, haɗi da kwalliyarta, sai abin da ya yi sama. Gefe guda kuma Abba dama Dadi na ta ƙoƙarin ganin an sama mata aiki. A haka har Dr. Darma ya yi wata 2 da fara aiki, har ma ya shiga cikin na uku. Babu ruwansa da Ahyan. Suna iya sati ba su yi magana ba, idan kuma ya zama dole su yi maganar, da ƙyar suke amsa juna. Idan azumi yake yi, restaurant yake shan ruwa. In kuma yana marmarin abu zai kira Mama ya ce abu kaza yake so. Idan ta gama, ya je ya ci, ko ya tura a amso masa. Gaba ɗaya girkin Mami ya daina ci, saboda ya san Ahyan ce ke yi. Daga shi har ita, kowanne baya jin daɗin hakan. Kafaffiyar zuciyarsa ta hana shi ya koma su ci gaba da yanda suke shiri. Tun Ma'az bai fahimci ya samu matsala da Ahyan ba har ya fahimta. Saboda zancen anko da ya yi masa magana ya siya mata. Saboda bikin bai fi saura kwana 10 a yanzu ba. Ita kanta Ahyan ɗin ba ta jin daɗin zaman ƙin kula juna da suke yi. Sai dai ita ma zafin kanta ya hana ta jan su a jiki su ɗan shirya. Ita ko don faɗan da suke yi, tana so su ma dawo yi. Ana cikin hakan, kyakkyawan labari ya samu Ahyan. A shekaran jiya da yamma Abba ya dawo da labarin ta samu aiki a gidan TV. Ranar Monday za ta fara zuwa. Tun jiya Friday ta je gidan TV ɗin. Duk wasu tsare-tsare da shirye-shiryen da za a fara yi, wanda ya kama da ita a ciki, da kuma lokacin zuwan da tashin sai da ta gani. Sai dai lokacin da ta fito shi kuma AA Mashi na kawowa zai wuce. Suka yi kallon kallo ita da shi, sai sakar mata murmushi kawai. Ahyan ta ji yana cewa, AA Mashi, ka yi latti, sai mun ci ka tara. A take ta fahimci nan yake aiki kenan. Sai kawai ta bar wajen.
Tun wayewar garin yau Saturday bayan sun gama breakfast take zaman jiran isowar Uncle Mustapha. Shi da Amma za su zo mata tare da sabuwar motarta. Dama ta ce sai za ta fara aiki za a kawo motar. Gaba ɗaya yau cikin farin ciki take. Sai dai kuma ta lura da Darma.